Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labarin wani ɗan kasuwa wanda ya bayyana yadda ya rasa zuba jarinsa na naira miliyan 15 a harkar ruwa mai tsafta ta Aquafina, saboda abin da ya kira da harin sihiri. Wannan lamari ya tayar da hankulan mutane da dama yayin da yake nunin wani sabon abu a harkar kasuwanci a Najeriya. Dr. H2O, wanda ya shahara wajen sana'ar sarrafa ruwan sha na Aquafina, ya bayyana yadda harkarsa ta lalace bayan fuskanci abin da ya kira da hare-haren sihiri. Ya ce ya rasa jarin da ya kai naira miliyan 15 wanda ya zuba sana'arsa ta ruwa mai tsafta. Dr. H2O ya bayyana cewa yana cikin sa'a sosai kafin wannan mummunan lamari ya faru da shi. Ya ce daga lokacin da ya fara fuskantar matsalar, abubuwa suka fara tafiya ba daidai ba a harkar kasuwancinsa. Ruwan ya daina sayuwa kamar yadda aka saba, sannan ya riƙa ganin wasu abubuwa masu rashin tsari da suka addabi harkar. A cewarsa, duk da ƙoƙarin da ya yi don dawo da kasuwancinsa bai yi nasara ba. Har ila yau, Dr. H2O ya bayyana cewa bayan bincike da neman mafita, ya gano cewa lamarin ya shafi sihiri, wanda ya sa kamfanin shi ya lalace da kasuwancinsa baki ɗaya. Masu bincike sun bayyana cewa yana da kyau a yi takatsantsan da duk wani sihiri a harkar kasuwanci, amma ba za a iya tabbatar da shi da sauƙi ba. A gefe guda, masana sun kira ga Dr. H2O da ya duba matsalar da ta fuskanta gudanar da harkar kasuwancinsa da kuma tsare-tsaren domin tabbatar da cewa babu wani abu da ya gaza a ɓangaren gudanarwa. Wannan labari ya ƙara jaddada yadda kasuwanci zai iya fuskantar ƙalubale da dama, ciki har da waɗanda ba a saba jin su ba kamar wannan na sihiri. Duk da haka, masana suna jan kunnen masu kasuwanci da su kasance masu tsare-tsare da za su kare kasuwancinsu daga dukkan wani nau'i na matsaloli. A wani labarin kuma, kamfanin Meta wanda ke da Facebook a ƙarƙashin jagorancinsa ya sanar da sabon tsari wanda zai bawa masu ƙirƙira abun ciki damar samun kuɗi cikin sauƙi. Wannan sabon tsari na nufin tallafawa masu amfani da dandalin Facebook wajen samun riba ta hanyar ƙirƙira abin da zai jawo masu sauraro da kuma tallace-tallace. Sabon tsarin da Meta ta ƙirƙiro zai taimaka wajen masu ƙirƙira abun ciki, kamar masu bidiyoyi da masu rubuce-rubuce, wajen samun ƙarin kuɗaɗen shiga ta hanyar tallafin kai tsaye daga masu amfani da Facebook, tallace-tallace a cikin bidiyoyinsa da kuma amfani da wasu fasahohin zamani da kamfanin ya kaddamar. Meta ta bayyana cewa za ta sauƙaƙa hanyoyin biyan kuɗaɗen shiga, musamman ta amfani da tsare-tsare na subscriptions da kuma stars, wanda ke ba da damar masu amfani da Facebook su yi musayarsa zuwa kuɗi. Wannan zai taimaka wajen ƙarfafawa masu ƙirƙira abin ciki su ci gaba da bayar da kayayyakin ƙirƙira masu inganci da kuma tallace-tallace. Haka kuma, kamfanin ya ƙara wasu sabbin hanyoyi na samun kuɗaɗe kamar Reels bonuses da kuma ƙara amfani da tallace-tallacen aikin bidiyo masu ƙirƙira. Wannan zai ba wa masu ƙirƙira damar samun riba mai yawa yayin da suke ƙirƙira abin ciki ga masu kallo. Wannan sabon tsarin na Meta yana da nufin taimakawa masu ƙirƙira abin ciki su samu damar bunƙasa kasuwancinsu ta hanyar samun kuɗaɗen shiga cikin sauƙi. Yana da matuƙar muhimmanci ga masu amfani da Facebook da su ƙirƙira abin da ke ciki mai ƙayatarwa, saboda za su samu hanyoyi da dama na yin amfani da kasuwancinsu domin samun riba. Da wanda muka kawo ƙarshen labarinmu, kasance tare da mu a shafin mun labaranmu na yau da kullum domin samun wasu sabbin labaran. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Sai an jima.